Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce dakarun gwamnatin ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma 'yan sa kai da ke taimaka musu sun kashe fararen hula fiye da waɗanda masu ikirarin jihadi suka yi da ninki biyu a tsakanin shekarar 2023 zuwa 2025. A cikin wani rahoto da Human Rights Watch ta fitar a yau Alhamis, ta ce ta tattara alƙalumar hakan ne bisa binciken da ta gudanar. A cewar rahoton da ke bayyana irin cin zarafi da ɓangarorin biyu da ke rikici da juna ke yi wa fararen hula daga tsakanin watan Janairun 2023 zuwa Agustan 2025, Human Rights Watch ta ce an kai hare-hare 57 da aka kashe akalla fararen hula 1,837. Daga cikin waɗancan hare-haren, 33 sojojin gwamnati da masu mara masu baya ne suka kai su, inda aka kashe fararen hula 1,255. Alƙaluma da akali da ke sanya ido kan rikice-rikice ta fitar sun ce a shekarar 2025 kadai sojojin Burkina Faso da 'yan sa kai da ke mara musu baya sun kashe fararen hula 523, yayin da mayaƙan JNIM da IS suka kashe fararen hula 339. A Mali ma dai, Akali ta ce dakarun ƙasar da sojojin hayar Rasha na Wagner sun kashe fararen hula 918 a shekarar da ta gabata, yayin da JNIM da IS suka kashe fararen hula 232. Duk ƙoƙarin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi don shi daga ɓangarori da wannan rahoton ya zarga, abin ya cutura. A baya dai ƙasashen Mali da Burkina Faso sun musanta zargin kisan gillar da ake musu kan fararen hula, inda suka ce a maimakon haka dakarunsu na kashe 'yan ta'adda ne.